Fa bayanin Nafisa Abdullahi bisa ga nusar da mata kan cewar su yi fito na fito ga mazajensu ya ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Zai kyautu idan wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan kafa tamu ta Alkhairi 24, ka bi bidiyon na har ƙarshe domin zai amfane ka, kuma sannan kai sharing. Babu shakka dai abin na shirin haifar da tarzoma a arewacin Najeriya baki ɗaya, duba da wasu ke ta faɗi akan sharhin cewar Nafisa Abdullahi ta karɓo kwangilan ne wa Turawa da take zuwa tana musu aiki. Batun da take faɗi kamar haka, tana magana ne kan cewar ana gallazawa mata, hasali mata ya kamata su tashi tsaye domin su ƙwatar ma kansu 'yanci, wanda take batu kan cewar me amfanin aure ma baki ɗaya, ba dai a haihu ba ne ba domin ka samu wanda zai maka addu'a, to ba lallai ba ne ba ɗan da aka haifa ma kasance na gari har ya samu damar yi ma addu'a. Da wannan batu na Nafisa Abdullahi, duniya ta ƙara karkata gaba ɗaya a arewacin Najeriya a kanta, an manta da dukkan wasu abubuwa da suka faru a baya. Yanzu maganar ta kawai ake a duk inda ka zagaya a social media, kama daga irin su TikTok, Twitter, Instagram da Facebook da sauransu. A halin yanzu muna ɗauke da tattaunawa tata da take yi a cikin shafin sauran Amal Umar, wanda take batu kan cewa tabbas kam ana gallazawa mata, ya kamata kan mata su yi fito na fito da mazajensu, amma sun ga babu dama su fita daga gidajen auren nasu. Yayin da take cewar ai ba aure kansa ba dole ba ne ba, wanda mutum zai iya fasawa inda zai iya ma'ana kula da kansa a bisa ga kaucewar barna na aikata fasikanci. To tabbas kan aure bai wajaba kansa ba, hasali ita dai a ra'ayinta ba za ta iya yin aure ba. Yayin da wani likita wanda ya bayyana daga garin Kaduna yake sharhi kan cewar ya gano dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi take batu kan cewar ita ba za ta iya aure ba. Ta je wani gwaji da a baya kan tana so a yi aure, ta yi aure, ake faɗi mata cewa gaskiya a halin yanzu yin aure ba zai yiwu a wajenta ba, duba da ɗaukewar sha'awa da take fama da larurarta. Ya ƙara da cewa ta roƙi likita domin ya yi shiru da wannan magana kan cewa kai ya fitar da wannan magana domin abin zai iya shafar mata baƙin jini kuma abin ya haifar cece-kuce a arewacin Najeriya baki ɗaya. To ya fito ya wallafa, amma duk da wasu suna ganin cewa ko yayi ne domin ya kare wannan batu da take faɗi kan cewa mata su daina yin aure ko kuma su fito na fito da mazajensu ko da a ce suna gallaza musu. Sannan kuma ta yi hani ga mata da ake musu kishiya kan cewa ita ce ba za ta yadda ba. Abu ne wanda ba mai yiwuwa ba a yi mata kishiya idan mara tana da ra'ayin yin auren kenan. Shin ko mai sauraro yana ganin batu ga wannan likita da ya fito ya bayyana akan cewa Nafisa Abdullahi ta ziyarci ofis ɗinsu kwana asibitinsu wajen ganin an mata gwaji kan cewa tana so ta yi aure, aka yi mata gwaji kan larurar da take fama da ta ciwon mahaifa a wata ciwon sha'awa da ɗaukewar sha'awa? Kana ganin ko wannan batu ba ƙage ba ne ya mata, ko kuma kana ganin hakan za ta iya faruwa? To dai duba da yadda arewacin Najeriya ta la'akara da yanayin Nafisa Abdullahi, in ba ku manta ba, a baya Nafisa Abdullahi ita dai 'yar garin Kaduna ce. Mahaifiyarta tana nan a kasuwar mata a lokacin da kafin ta haife ta take tuyar ƙosai. Wasu na ganin ai ita kanta da hanyar aure aka haife ta, to ya kuma take ganin ita ba za ta yi aure domin ta haifi wasu ba? Duk da dai cewa a baya an taɓa famun su da zargin Adam A. Zango ya yi ma'ana lalata da ita, to dai abin bai tabbata ba. Har wannan lokaci kuma abin sirrin nan ya rufu, sai kuma katsam wasu yanzu suke ƙoƙarin su kuma binkito wancan tsohon sirri kan cewar a ita ma an taɓa kama ta.
Halin yanzu duk inda ka zagaya maganar ake yi, domin malamai ma kansu sun fara ta'allaka, sun fara karkata akalarsu zuwa kan wannan magana tasu. Fara daga kansu Alƙali Zaria da sauran malamai dai na addinin Musulunci baki ɗaya, kan cewar batu nata bai yi daidai ba, wannan batu zai canja magana, in ma wani ne ta ɗauka kwangila, kwangila ba ta yi ba, wanda suke ta magana kan cewar gaskiya wannan ba wai kai tsaye da mutanen Najeriya take ba, kai tsaye da Ubangijinta take, domin shi ne ya ce a yi aure. Yayin da ta kuma fita ta kuma wallafa wani sabon bidiyo nata kan cewar ai duk wani abu da ta faɗa ba ta faɗa ba ne domin wasu, ta faɗa ne akan karan kanta. Har take ba ƙara ba mu mata shawara kan cewar kar da su bari ma'ana mazaje su ba su da ciwon zuciya, yayin da suka ba su da ciwon zuciya su za su ba su su in ma mutuwa suka yi ba su da damuwa, wata ɗaya ko wata biyu ya yi yawa sun kuma zuwa sun ƙaro wani sabon auren, ke kuma sun manta da rayuwanki. Shi kuma sauro yana da idon da zai dubi wannan batu na Nafisa Abdullahi kan cewar haka daidai ta faɗa ko kuma akasin haka. Halin yanzu kuma abin da zai baka mamaki, duk inda ka faɗi gaskiya za ka ga yawancin mutane suna goyon bayan ka. Haka ƙarya ma dole za ka san wasu suna goyon bayan ka, wasu kuma ba sa goyon bayan ka. To a dai wannan batu na Nafisa Abdullahi da ta yi a cikin shafin ma'ana Amal Umar, tabbas kan babu wani mutum ɗaya wanda ya fito ya nuna goyon bayansa wa Nafisa Abdullahi maganarta, duba da hatta matan da take so ta kare su kansu suna mata Allah wadai da wannan batu. To da wannan dai muke cewa mai sauraro ka dai bi wannan bidiyo tamu na channel ɗin nan mai suna Alkhairi 24 domin ka sharing wa mutane domin su amfana, duba daga batu da sabon likitan da ya bayyana kan cewa Nafisa Abdullahi duk wani batu da ta faɗa kar a ga laifinta, yayin da ba ta da niyya, ba ta da damar yin aure. Haka take son ta sama dukkanin wata ƴa mace da ke arewacin Najeriya ta cire mata wannan ra'ayi a zuciyarta kan cewar kar ta yi aure, duba da aure bauta ne kawai wanda za a ja wahalta wa namiji, ba wai sabida wai wani abu ba. Take ƙara nusar da ma'ana mata kan cewar idan takamar su su haifi ɗa na gari, to ai ba lallai ba ne ba ɗan da su haifa ya kasance na gari, wa iyazu billah. Yayin da wasu suke ta Allah wadai da wannan magana tata kan cewar ai duk wata uwa da ta haifi ɗa burinta, ko da a ce ita mutuniyar banza ce ko mutumin banza, burin su su haifi ɗa na gari wanda zai musu addu'a bayan babu su a ban ƙasa. Wato sukan ce ai har ta yi harsashe kan cewar su ba nagari ba ne ba, ita ke in babu in 'ya'yan ba nagari ba ne ba, to ita ma kan ba ta zama nagari ba, duba da an ce kalan mutum kalar kayansa. Idan Allah ya taimake ka ka haifi ka auri mace ta gari, to babu shakka kam ana maka sa ran za ka sami 'ya'yaye na gari har su yi maka addu'a ko bayan babu kai a ban ƙasa. To mai sauraro, duka duka na muke ƙoƙarin kawo shirin Alkhairi 24 tana alfahari da ku. Sannan mai sauraro, za mu so ka bi shafin ma'ana Hadiza Gabon idan au afuwan shafin Nafisa Abdullahi, ko da ka yi follow nata kai on follow nata, domin ba shi da amfani. Wasu kan ganin cewar in ka saurara ma batu nata, duba da wanda wasu ke mata zargin kan cewa Nafisa Abdullahi ta faɗa ƙungiyoyi kala-kala har sun fara bata kwangila, ta fara tsallako da su arewacin Najeriya. Duba da arewacin Najeriya shine yanki wanda ya fi kowanne yanki yawan yin aure a Afirka baki ɗaya. Za ga mutum ko da fiyo ta yake talla, za ka kawo ya ka gan shi da mata huɗu shi ke ɗaukar ragamar su. To yin sauraro, duka duka ƙarshen shirin na mai zo ƙarshen Alkhairi 24 na alfahari da ku sai da ku kar a manta subscribe and share.